Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na manuniya, ko kuma in ce sharhin manuniya. Yau za mu kawo muku sharhi ne a kan jawabin da Dr. Sheikh Ahmad Gumi ya yi dangane da hirar da muka zanta da shi akan abin da shafi rashin tsaro da muke fama da shi a nan arewacin Najeriya. A wancan sharhi na farko mun ji inda Umar na Mashaya yake bayani dangane da a tunanin shi cewa Dr. har yanzu bai san ainihin Najeriya ba. To sai kuma gashi aka samu wani bawan Allah Muhammad, shi kuma daga jihar Kaduna, yake cewa a'a, Najeriya ne har yanzu ba su fahimci wane ne ainihin doctor ba. To amma kada in ja mu da nisa, bari mu je mai Muhammad yake cewa dangane da bayanin da ainihin doctor ya yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato ni a fahimta na ba wai malam ba ne bai fahimci Najeriya ba, a 'yan Najeriya ne ba su fahimci malam ba. Domin muna ma malam kyakkyawan zato akan wannan gaba da ya ɗauka na da'awa na kai ma Fulani makiyaya, fahimtar da su addinin Islama. Domin wannan ilimi na addini shine linzami ga dukkan wani ɗan adam. Kuma bambancin mutum da dabba shine wannan ilimin. Mutanen nan da wanda ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya, mu gaya mu kanmu gaskiya, gaba ɗaya wurare na inda Fulani suke zauna makiyaya ba wani abin more rayuwa, balantana a ce a samu makarantu wanda za a koyar da su Allah. Za ka samu mafi yawancinsu musulmai ne, amma ba su san menene musuluncin ba. To don haka malam yana da buƙatar haɗin kan malamai 'yan uwansa, a cire wani son zuciya da hasada, a haɗu. Wannan abin wuta ce ta zo daga daji wanda kuma tana ƙona kowa, ba wai iya su ɗin ba kenan. To don haka yana da buƙatar ya samu support a wannan da'awa da yake yi. Malamai su haɗu, mu kuma mabiya mu taya su da addu'a. Amma tun daga kan malamai an samu rabuwan kai, kuma malamai mu yanzu abin da waɗanda suka rage mana a arewacin Najeriya muke ganin kiman su daga malamai sai sarakuna. To kuma sai aka samu matsala kan malaman har yanzu bai haɗu ba. To kaga dole mu dinga tsintan kanmu cikin waɗannan matsaloli. Fata na shine sauran malamai su haɗa kai da wannan bawan Allah don a samu waɗannan mutane a ilmantar da su. Tabbas akwai waɗanda ya kamata a yaƙa a cikinsu, amma ba za ka ce ka haɗa mutumin dukansu a ɗan uwanmu ne in an kashe su. To don haka mu ma muna da buƙatar su, ba da sama ba suke wannan ta'addanci. Amma abin da za mu ce, malamai su haɗa kai a dinga wa'annan mutane a fahimtar da su addini yadda ya kamata da sauransu.
To muna fata kamar yadda muka ce ne, kai ma, kuma ke ma, kai ma kana iya rubutu mana sharhi a kowane rahotonmu da ka gani a cikin shirye-shiryenmu da muke ainihin gabatarwa a Salinga TV domin ya amfani al'umma baki ɗaya. Lambar da ita ce 08035010199. Za ka iya turo da sharhinka a rubuce ko kuma da ainihin murya ko kuma da bidiyo a cikin WhatsApp ɗinmu da muka ba da lamba. Muna fata kuma za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting, ana kuma liking, sannan kuma ana subscribing channels ɗinmu na ainihin YouTube. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin Awal ɗan Jaba Katsina da ya riƙe mana kyamara, Salisu mun ke cewa muna godiya.